Mai girma da ɗaukaka, qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta a kanku. Wasiya ta farko, Allah tushriku bihi shay'a, kada ku hada Allah da kowa. To mu yi ƙoƙari wajen ikhlasi, mu yi ƙoƙari wajen yaƙan shirka. Yana daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Na farko ke. Wasiya ta biyu, wa bil walidaini ihsana, iyaye biyu kuma a kyautata musu. Na uku, wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kuskura ku ce za ku kashe ƴaƴanku saboda talaucin da ake fama da shi. Waye mai azurtawa? Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah shine mai azurta iyaye sannan da su ƴaƴan. Wasiya ta huɗu, wala taqrabul fawahisha, kada ku dinga kusantan alfasha, lalata, ma zahara minha wa ma batan, abin da yake bayyane da ma abin da yake ɓoye. Musamman a matsayin ki ta mace, dole dole sai kin yi taka tsantsan. Mu duba kissan Maryam alaiha salam, yanda malaika Jibril ne Allah ya turo, fatamassala laha basharan sawiya. To ga ta gashi me ta yi? Qalat a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Sai ta fara neman tsarin Allah Ar-Rahman ya kare ta daga sharrin shi in dai shi mai tsoron Allah. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wama batan. A nisanci lalata. A matsayin ki ta matan aure bai kamata a ce lalle kina da hulɗa da wayansu daban-daban ba. A matsayin ki ta ƴa mace, to lalle ki kama mutuncin kanki. A matsayin ki ta matan aure, in kika kama mutuncin kanki bayan kin tabbatar da salloli biyar, azumin Ramadana, kin kiyaye mutuncin kanki, uku kenan. Abu na huɗu, kin ma mijinki biyayya, to dukkan kofofin aljanna takwas, duka guda takwas ɗin nan za a ce miki zaɓi ki darje ki shiga duk wanda kike so. Wasiya ta biyar a wannan aya, wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta sai da haƙƙi. Allah ce zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Wannan su ne wasiyoyin da Allah yake mana fa dan mu hankalta. Yanzu guda biyar kenan, saura guda biyar. To sai Allah ce wala taqrabu.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Wasiya ta shida, Allah ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu. Kada ku kuskura ku kusanci dukiyar maraya sai dai da abin da yake mafi kyau, ba da abu mai kyau ba, a'a, mafi kyau, hatta ya buluga ashuddahu, a riƙe mai dukiya har ya kai girman shi. To a matsayin ku na iyaye mata, ku ne masu ɗawainiya da marayu. To kin ji Allah ya ce illa billati hiya ahsanu, tunda in an raba miji ya rasu, tabbas tabbas matar shi tana da gado. In babu ƴaƴa khalas, tana da 1/4. Amma akwai ƴaƴa, rabanta zai zama 1/8. Ƴaƴan wani iri ne? To sai an duba. Idan mata ne, suna da 2/3.
To a riƙe musu dukiyansu. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Idan namiji ne kuma za a bata 1 over 8, duk abin da ya saura nashi ne. In a cikin miliyan 8 misali, ita za a bata miliyan 1 a cikin miliyan 8, saura nawa? Miliyan 7 shine nashi. To kin ga yanzu dukiyar da ya samu ya fi nata. To Allah ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Kada ki ƙoƙari kuma ki ce a'a, dukiyar a baki saboda kin iya shiga kasuwa. A'a, ki je kina juya mai dukiya ki cinye. To Allah mai girma ɗaukaka ya mana tsoratarwa babba dangane da dukiyan marayu. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyan marayu ta hanyar zalunci, to abin da suke ci a cikinsu suna cin wuta balbal tun daga nan duniya. Kuma Allah ya ce wasayaslawna sa'ira. To don nan maraya Allah ya bashi kariya. Ke ki ɗauki nauyin shi ki kyautata mai, sai ki samu aljanna. Kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa fil jannati kahataini. Wannan wasiya ta shida kenan, a riƙe dukiyan maraya. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kada kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau. A ɗauka a bayar ai kasuwanci akan a raba dukiyan, a raba riban, to wannan babu laifi. Wasiya ta bakwai, Allah ce wa auful kaila wal mizana bil qisti. Ku dinga cika ma'auni. Idan kina yin awu a cikin gida, ki dinga cika ma'auni. Kina sai da man gyada, kina sai da manja, to wal mizana, a dinga cika mizani. Allah ce bil qisti, da adalci. To maybe wani zai iya raguwa dan kankani. To Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora ma rai sai abin da rai za ta iya. Wannan wasiya ce, a dinga cika ma'auni. Wasiya ta takwas, wa idza qultum fa'dilu. In za ku yi magana, lallai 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 ku dinga yin adalci. Wayansu a cikin ku musamman za ta yi magana akan kishiyarta, to ba ta iya adalci ba. Da ƙarya da gaskiya duk za ta faɗa. Amma Allah ce wa idza qultum fa'dilu. Allah ce walau kana dha qurba, ko da shaidan da za mu faɗa, ko da abin da za mu faɗa akan mafi kusancin mu ne. Allah ce wa bi ahdillahi awfu. Na tara, dangane da alƙawarin Allah, to lalle mu cika. Ana umartar mu mu cika alƙawari. Allah ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Wannan shine abin da Allah yake mana wasiya dan mu wa'azantu. Na farkon la'allakum ta'qilun, na biyun la'allakum tadhakkarun, to na ukun kuma wa anna hadha.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wasiya ta 10, wa anna hadha sirati mustaqiman. Wannan ita ce hanya ta madaidaiciya, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda namiji zai bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ke ma dole ne a kanki. Innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Mata uwa ɗaya uba ɗaya suke da maza wajen shari'ar Allah. Bara ce shi namiji ya bi sunna, ke kuma ki zama yar bidi'a ba, a'a. Dole yanda yake bin sunna, ke ma haka zaki bi sunna, daidai da daidai. Aljannan da za a sa shi irin shi ne ke ma za a sa ki. Maybe ma ki riga shi shiga aljanna, kamar yadda wasu mata da yawa sun riga mu shiga aljanna, sun wuce mu kuma fintinkau. Ba wani ɗa namiji da uwar shi ta haife shi ya ce zai wuce su, babu.
Yanzu babu wani ɗa namiji a duniyan nan da zai iya cewa zai wuce Maryam babar Annabi Isa, babu shi. Babu wani ɗa namiji da zai ce zai wuce Asiya matan Fir'auna, babu shi. Babu ɗa namiji da zai ce zai wuce Khadija binti Khuwailid, ita daga saman bakwai aka turo a mata sallama, a mata bishara da aljanna. Babu wanda zai ce zai wuce Aisha, babu wanda zai ce zai wuce matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai ce zai wuce irin su Ummu Sulaimin, babu. To wa anna hadha sirati mustaqiman, wasiya ta 10 kenan. Allah ce fattabi'uhu. To lalle mu bi tafarkin Allah mai girma ɗaukaka, mu bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Kowa dukkan mu za mu shiga aljanna sai dai wanda yake. Suka ce ya Rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya mai biyayya shi zai shiga aljanna. To lalle ki kama hanyar biyayya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu haɗu aljanna bi iznillahi ta'ala. To sanan duk wanda ya ƙi yi ma manzan Allah kunnan uwarwa ake cewa Allahu alam, ba kyau dai a faɗi wannan. Mutum ya ma manzan Allah taurin kunne, to khalas, shi ya ƙi shiga aljanna. Ga aljanna furi-furi hanyar ga ta nan, amma kuma ce ya Rasulullah ba na so, yana so a babbaka shi da wuta, wal iyadu billah. Zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Da wannan Allah yake mana wasiya dan mu samu takawa, mu kiyaye kanmu barin fada wuta. Wannan wasiyoyi guda 10 kenan. To za mu dawo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ji wasiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Musamman ga babban sahabi da ake ce mai Abu Dharr al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware shi da wayansu wasiyoyi masu tsada. To irin wannan wasiyoyin lalle lalle in yi ƙoƙari in yi aiki da su, ke ma ki yi ƙoƙari ki yi aiki da su, bi iznillahi ta'ala mun rabauta mun ci nasara. Wasiya ta farko, Abu Dharr al-Ghifari yake cewa radiyallahu an, awsani khalili sallallahu alaihi wa sallam bi khisalin min al-khair. Masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasiyoyi da ɗabi'u na alkhairi. Na ɗaya ya ce awsani alla akhaf fillahi lawmata la'im. Ɗaya kenan. Kada in ji tsoron, in dai akan Allah ne, akan sha'anin addinin Allah, to kada in ji tsoron zargin mai zargi. Ɗaya kenan. Wannan kuma siffa ce ta muminai da Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana a suratul ma'ida. Kada ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Wasiya ta biyu, wa ausani an aqula alhaq. Ya umarce ni in faɗi gaskiya, wa in kana murran, ko da gaskiyan tana da ɗaci. Abu na biyu ke. Hadisin za mu same shi a cikin Sahihu at-Targhib wa tarhib, kuma mala ya ce hadisin sahihun li ghairihi. Wasiya ta uku ce ausani habibi, masoyina. Su sabai suka ce habibi mana masoyi kenan. Wani lokaci su ce khalili. Kama ke maybe kika ce habibi, wa kika fi ƙauna? Maybe dan guntun mijinki, ko dan dogo, ko dan fari, ko dan baki, shine kike cewa habibi. Amma su wanda suke cewa habibi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi thalathatin la ad'uhunna, ce da abubuwa uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min wasiya, wannan wasiyan ba zan taba barin su ba. Yace insha Allahu ta'ala abadan, in Allah ya so har abada, inda ina raye wannan wasiyoyi guda uku zan ɗauke su. To wasiya ta uku ta farko kenan, wannan shine lissafi na uku. Awsani bi salati duha, awsani bi salati duha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasiya da sallan walaha. Sallan walaha tun daga fitowar rana har kafin sallan azhar. Mafi ƙarancin taraka'a biyu, mafi yawancin taraka'a 12.
Min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. To amma daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama mafi yawancin ta raka'a takwas. To ki dinga ƙoƙari kina sallan walaha lokaci zuwa lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da sallan walaha. Inda zaki yi raka'a huɗu sallan walaha, raka'a huɗu nafila kafin sallan azhar, sai Allah ya gina miki gida cikin gidan aljanna. To ya kamata a ce ana tashi daga masallaci kina komawa gida, ajandan farko daga cikin wasiyoyin nan da za mu fara aiki da shi shine kowa yayi sallan me? Kowa yayi sallan wala. Ki shiga can ƙuryan ɗakin ki, ki yi alwala, ki yi raka'a huɗu. In kin ji an kira sallan azhar, kafin ki sallan azhar ki yi raka'a huɗu. Wannan aikin da kika yi sai aljanna. Man salla duha arba'an wa qabla al-ula arba'an bana Allahu lahu baytan fil janna. Wanda zai raka'a huɗu sallan walaha, ya zo ya raka'a huɗu kafin azhar, Allah sai gina mai gida cikin gidan aljanna. To kin ga wannan wasiyar za mu fara aiki da ita bi idnillah. Wasiya ta huɗu, wa bil witri qabla an-nawm. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni in dinga yin witiri kafin in kwanta barci. Wannan ita ma wasiya ce mai muhimmanci. So da dama witirin mu kawai ya takaita ne cikin Ramadan, amma a wajen Ramadan mafi yawanci zaki ga ba ruwan mu da witiri. In an tattara witirin mutum gaba ɗaya a shekara, to sai a samu bai wuce irin biyar ne duka duka a shekara. Witiri so biyar, wani ma gaba ɗaya babu. Fala haula wala quwwata illa billah. Wa bil witri qabla an-nawm. Witri mafi ƙarancin shi raka ɗaya. In kika yi sallar isha ki tashi ki raka ɗaya tak. Sannan kuma har yanzu ana yin shi raka'a uku, raka'a biyar, raka'a bakwai, raka'a tara, raka'a 11, maximum raka'a 11. Wa bil witri qabla an-nawm. Kuma kika tashi ki ƙoƙari ko da raka'a aya 10 ki karanta. In zaki iya fin haka aya 100. Man qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin, wa man qama bi mi'ati aya, wanda zai tashi ya karanta aya 100 kutiba min al-qanitin. Aya 100, ke kika san yadda zaki iya karanta aya 100? Aya 100 ko daga ina ki karanta aya 100? Eh, ma ki kama surori zaki maimaita, ko kuma ki ɗauko tiryan tiryan aya 100, ko kuma ayoyi masu surori masu aya 50 50. Kin ga 50 plus 50 khalas ya zama nawa? Ya zama 100 ke. Ko 60 plus 40, duka da yana ba mu 100 ne. To duk yadda kike iya sawaka miki, Allah bai takura ba, to zaki iya karanta aya 100 sai Allah ya rubuta ki cikin qaniti, ko kuma ki karanta aya 1000 Allah zai rubuta ki cikin muqantari, masu tarin lada a gurin Allah. Wasiya ta biyar, wa bisiyami thalathati ayyamin min kulli shahr. Idinga azumin kwana 3 kowane wata. Yanzu Ramadan ya wuce, to akwai azumin thalathati ayyamin min kulli shahr. Abu Dharr al-Ghifari ya ce bazan taba barin wannan wasiya ba insha Allahu abadan. To lalle mi aiki da wannan wasiyoyi. To kin ga witiri kafin kwanta ma a yau yau ɗin nan zan iya yin shi bi idnillahi ta'ala. Amma azumi uku, azumi uku min kulli shahr, yanzu dole sai Ramadana ya wuce. Shi aiki ne na wata wata, amma salatu duha aiki ne na kullun kullun, witiri ma aiki ne na kullun kullun. Mun samu guda biyar ke. In sake maimaita guda biyar din: Allah akhafa fillahi lawmata la'im, kada ji tsoron mai zargin mai zargi. Wa awsani an aqula alhaqqa wa in kana murra, in dinga faɗin alkhairi ko da yana da ɗaci. Sannan ya mun wasiya bi salati duha, sallan walaha, shine na uku kenan. Wa bil witri qabla an-nawm, in dinga yin witri kafin in kwanta, wannan na huɗu kenan. Sannan wa bi siyami thalathati ayyamin min kulli shahr, in dinga yin azumi uku kowane wata. Muna tare da Abu Dharr har yanzu Al-Ghifari yake cewa ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bi khisalin min alkhair. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masoyi ya mun wasiya da ɗabi'u na alkhairi. To na shida kenan, Yace awsani bi alla anzura ila man huwa fawqi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasiya kada dinga duba wanda ya fi ni a harkan duniya. Har kullun in daina duba wanda ya fi ni, in daina duba wanda Allah ya bashi fiye da ni. To ke ma a gidan auratayyanki ki daina duba wacce ta fi ki. To koda ku kishiyoyi ne, zaki iya samun wata ta fi ki, to ki daina duba ta, ki daina duba ta a harkan duniya. Maybe babanta yana da kuɗi, duk abin da ta tura za a kawo mata, ke kuma babanki ba shi da shi. To kar ki kuskura ki ce za ki haɗa kanta, za ki haɗa kanki da ita, sai ki zo ki lalace a banza, banza a banza ke. To ma in kika san matsayinki, khalas, sai ki yaƙe ta ta yanda ba ta tsammani. To haka nan harkan duniya ba ma duba wanda yake sama da mu. Gurin da ake duba wanda yake sama shine a harkan addini. Ta fi ki azumi, to sai ki hango, okay, wacce ta fi ni azumi, ni ma insha Allah zan dage. Ta fi ni sadaka, zan dage ni ma in kamo ta ko in fita da ikhlasi. To irin wannan abubuwan. Ta fi ki kyautatawa miji, to a lokacin shine zaki ƙoƙari, okay, ta fi ki kyautatawa miji, to lalle zaki ƙoƙari ki kamo ta. Ita yadda policing ta yake, duk lokacin da mijinta ya cire rigar shi, in dai ya sa ya dawo ya cire, to za ta ɗauka ta wanke ta goge. Okay, ke kuma kina nan sangam sangam, kayi sai ta taruwa a ɗakin, ba abin da za ki iya. To kin ga anan akwai competition mai ƙarfi wajen kyautatawa miji, wajen maganganu masu daɗi. To lallai ki yi kwaikwayo da ita. Amma wai harkan duniya tana da Italian bed, ke baki da shi, to za ki tayar da hankalinki, ke ma lallai sai an miki Italian bed, kin shiga wahala, kin zama wahalalliya kenan. Allah ya raba mu da wahala. Kowa ne yana da mota iri kaza, ni ma sai na yi, a matsayina na ɗalibin ilimi, na shiga wahala. Ko wane yana da babbar riga iri kaza da kaza, ni ma sai na yi, na shiga wahala. Wasiya ta shida kenan, tana da muhimmanci a rayuwar mu ta yanzu. Wa awsani bi alla anzura ila man huwa fawqi, in daina duba wanda yake sama da ni. Wa anzura ila man huwa duni. Wasiya ta bakwai, a har kullum in dinga duba wanda yake ƙasa da ni. To ke ma ki dinga duba wacce take ƙasa da ke, wallahi shi yafi cancanta, ba za ki rena ni'imar Allah ba. Maybe za ki ce a gidanku babu abinci, to amma dai kuna da 'yan shinkafa mudu 1.5, ga taliya guda ɗaya tak, to amma kina kuka. To sai wata kuma ta zo ba komai a gidan, jiya da daddare ma ruwan Lipton suka sha suka kwanta. To ke kuma gashi Allah ya baki, kuma kina me? Kina complain. To har kullun ki dinga duba wanda suke ƙasa da ke. Sha'anin namu sai a hankali. In an duba mazan da matan, wallahi sai addu'a. Mafi yawancin mu 'yan duniya ne, kuma mafi yawancin ku 'yan duniya ne. Ana samun bayan Allah kaɗan, amma yawanci duniya ce a gaban mu. Amma da za mu ɗauki wannan wasiyan, wallahi sai mu samu relief. Wa anzura ila man huwa duni. Wannan wasiya ta bakwai ke. Wasiya ta takwas ya ce wa awsani bi hubbil masakin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mun wasiya da san miskinai. Da wannan shi Abu Dhar duk abin da yake da shi a yau, abin da ya kai cefane a gida, abin amfanin shi, khalas, sauran duka zai sadaka da shi. Shi ko kaɗan baya tana da abin gobe. Wa awsani bi hubbil masakin. To ke ma ki yi ƙoƙari ki dinga ƙaunar miskinai, musamman kuma wanda suke mawadata, su yi ƙoƙarin yalwatawa miskinai, bi iznillahi ta'ala su ma sai Allah ya yalwata musu. Abu na tara, waddunuwi minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mun wasiya in dinga kusa kusa da miskinai, kada in dinga nesa nesa. Wannan musamman masu hali, masu kuɗi. To shine zaki ga mutum yayi kuɗi, da yana cikin ku tsamo tsamo, amma yanzu Allah ya hore mai, to sai kiga ya gudu, ya tafi GRA can, yayi nisa nesa. Sai katan gida, ayi fence katoto, a sa katoton gate, Sannan kuma a kawo hoton kare a manna. Mana karki kusa da gidan nan, karki kuskura. Don lokaci ga kare ga security, saboda Allah mai girma ɗaukaka ya buɗaɗa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Abu Dharr ya dinga kusa kusa da miskinai. In kina da shi yanzu, ki tuna da ko sisin kobo ba ku da shi, ko sisin kobo ba ku da shi. Allah mai girma ɗaukaka ya buɗaɗa muku. Wasiya ta 10, wa awsani an asila rahimi wa in udbirat. Ya mun wasiya in dinga sadar da zumuntata ko da an yanke ta. Wannan ita ma wasiya ce mai tsada daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan wasiyar na sadar da zumunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Uqba, ya ce ya Uqba, sil man qata'ak. Ya kai Uqba, ka sadar da wanda ya sil man qata'ak, duk wanda ya yanke maka kai ka sadar mai. To ke ma anti, duk wanda ya yanke miki ko duk wacce ta yanke miki, ki yi ƙoƙari ki sadar mata. Wasiya ce mai tsada daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi ba kowa zai iya wannan ba sai wanda yake da babban rabo a gurin Allah. Ki yi ƙoƙari ki yaƙi shedan. Sil man qata'ak wa'ti man haramak. Ɗauka ki ba wanda ta ce ba za ta baki ba. Musamman akwai bukukuwa tsakankaninku, za ki iya ba ma wacce ita kuma ta yi ƙirmishishi. To sai ki ce okay, haka ne al'amarin, ni ba zan ƙara baki ba. A'a, kina da shi, ɗauka ki bata. Sannan wa'fu amman zalamak, ki afuwa ga wanda ya zalunce ki. Ki afuwa ga wanda ya zalunce ki akan ka'idar da Allah ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na khudhil afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khudhil afwa ya rasulullah, duk abin da aka maka, abin da aka taba mutuncinka, khudhil afwa, ka ɗauki afwa, ka ɗauki yafiya. Abu na biyu, wa amur bil urfi, kai umarni da kyakkyawa. Sannan wa a'rid anil jahilin, ka kauda kai barin jahilai. To nan ya ce wa ausani an asila rahimi, kuma ya mun wasiya in sadar da zumuntata ko da an yanke ta. Mu sani masu sadar da zumunta su ne yan aljanna, masu yanke zumunta su ne tsinannu da tsinuwar Allah. Masu yanke zumunta su ne taɓaɓɓu. Da nassin ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin suratul baqara, ɗaya a cikin suratul ra'd. Allah ya ce allazina yanquduna ahdallah.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Sai wallazina yanquduna.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Wannan ayoyi guda biyu lalle suna tsoratar da mu akan yanke zumunta. Kuma wayansu daga cikin ku, masha Allah tabarakallah, suna umarni da sadar da zumunta. Kuma wayansu a cikin ku, musamman iyaye mata, su ne kuma ummul khaba'ifi na me sanadiyan yanke zumunta. Musamman abun mamaki idan kishiyoyi ne kuma suna da 'ya'ya, kin ga 'ya'yan sun zama 'yan uba kenan. To da yawa da yawa wani lokaci ta ɓangaren mazan, so da yawa da yawa ta wani lokaci ta ɓangaren matan. Sai kiga uwa tana ma 'ya'yanta wasiya akan su yanke zumunta da wane da wacce da wacce, in ma suka musu magana Allah tsine musu. To kin ga irin wannan mana tsinuwan zai dawo kanta kenan.
To kin ga in yaran suka je suka sadar da zumunta, ko da ta tsine, tsinuwan ba zai kama ba. Sai dai tsinuwan ma Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, sai dai dawo kanta. Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. A can kuma Suratul Baqara, ulaika humul khasirun, wayannan su ne tababbu. Wannan hadisi na Abu Dharr daga ausani khalili sallallahu alaihi wasallam bi khisalin min alkhair, awsani bi alla anzura ila man huwa fawqi. Ya mun wasiya na shida kenan, in daina duba wanda yake sama da ni. Har kullun na bakwai, in dinga duba wanda yake ƙasa da ni. Ya mun wasiya da san miskinai da kusanci zuwa ga miskinai, in sadar da zumunta. Yanzu mun samu 10 cif cif ke. A can Qur'ani mun samu 10, a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu mun samu 10, mun samu wasiyoyi 20 ke. Hadisin yana cikin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri, ya ce wa isnaduhu sahihun aw hasanun aw ma qarabahuma. Wasiya ta 11 a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Dharr al-Ghifari ya ce awsani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la as'alu an-nasa shay'an, in daina tambayan mutane komai komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kar ya tambaya. To su sahabbai suna da ƙarfin imani, to suna ɗaukar irin wannan wasiyoyin, komai ba su tambaya. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasiyoyin da dama daga ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wani sahabin zai zama koda bulala ta faɗi, bulala ta faɗi, ba zai ce da Allah mai komun ba. Mana saboda me? Zartar da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasiya ta 12, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aba Dharr, idza tabakhta maraqatan, idan za a yi romo a gidanka ya Aba Dharr, in an yi pepper soup yau, fa akthir ma'aha, a tsala mai ruwa, a sa ruwan da yawa. Me hikiman a tsala ruwa, a sa ruwa da yawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ta'ahad jiranak, abibi makota. Wannan iyayenmu wanda ba sa zuwa karatu a da kenan, zaki samu da ba makarantun mata, in ma akwai bai wuce jifa jifa irin na tsofaffi can can can. Amma yanzu makarantu ko ina, amma ina aiki da karatun. Idza tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha. Yanzu shi mai gidan ne ya kawo kilo na koda, kayan ciki, sai ya ce da Allah tsilala ruwa. Ya ce tsilala ruwa saboda me? Ce wallahi ba za a tsilala ba, ai an tsilala ya bata. Shi zai ce miki manzon Allah ya ce, ke kuma ki ce wallahi ba za a sa ba. Saboda ai mai gidan an sa ya ɓaci, ai ba za mu ji daɗin ci ba. To shi kuma manzon Allah ba yana so ku ji daɗin ci ba fa. A wa ta'ahad jiranak, abibi makota, mana ruwan yayi yawa, kin ga makota da yawa za su samu ke. Wannan shine halin iyayenmu, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Amma mu halinmu yanzu kusan kowa ya zama marowaci, kowa sai ‘yan kaɗan su ne dai kawai za a cire su zakka ke. Amma mafi yawancinmu a cikin kashi 100 za ke cewa kashi 99 da wani ɗigo kaza duk marowata ne. To amma iyayenmu a dafa, ina iya tuna za ki samu ga wasu ‘yan ƙanana-ƙananan, ga ƙanana-ƙananan containers. In an ɗan yi irin romo-roman nan sai a ɗan zuzzuba, sai da Allah kai gidan suwa ne, a kai gidan suwa ne. Okay. Da ma yanzu fa al'amarin ya kasance ba haka ba. To lalle mu ɗauki wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza tabakhta maraqatan fa akthir ma'aha. Kamar yanzu san kai ya mana yawa, so so ne amma san kai ya fi. Hadisin yana cikin Sahih Muslim. Abu na 13, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Tirmidhi da Nasa'i ya ce ya Aba Dharr, idza sumta min ash-shahri, idan zaka yi azumi ukun nan a wata, to fa sum 13, mafifici kai azumin ranan 13 ga wata, shine ranakun hasken farin wata ke, wa 14 da 14, wa 15 da 15. Kenan wannan wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu dinga ƙoƙari muna azumin ayyam albid, kwanakin hasken farin wata. In wannan din ba zai samu ba, to diyan da ya samu dai a watan kada ki bar azumi uku ya wuce ki. Shine a wancan wasiya ta biyar, wa bisiyami thalathati ayyamin min kulli shahr, azumi uku kowane wata. To maybe zaki iya ɗaukan a goman farko ki ɗaya, in ba za ki yin 13, 14, 15 ba. A goman farko ɗaya, goma na tsakiya ɗaya, goman ƙarshe ɗaya. Kin ga duk kwanaki 10 zaki ɗauki kwana ɗaya ne tak. In kuma zaki iya kawai ki jero su 13, 14, 15, an gama, alhamdulillah. To ya ce wannan wasiyan fa shi ba zai taɓa bari ba. To ke yanzu ba ana maganan ma azumin tatawu'i ba, ana maganan azumin farilla. Farilla tukunna. Da ana miki maganan yanzu azumi uku kowane wata, sai ki riƙe ciki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulcer za ta tashi. Daga maganan ki azumi, ulcer, ulcer. Kuma wata ulcer ta ƙarya ce, domin baki nemi maganin da ya dace ba. Akwai magungunan da wallahi in kika sha, kuma gashi azumi zaki ce, ya Allah, gashi ulcer tana damuna, in ma ta gasken kenan, ya Allah, ulcer tana damuna, ya Allah ka yaye min wannan ulcer albarkacin azumin da nake yi. Khalas, wallahi sai kiga Allah ya yaye miki. Da ma ke baki ma gwada ba ma fa, baki ma fara gwadawa ba. In an ce miki azumi uku kowane wata, ce ai ina, har abada, ai mu ba za mu iya wannan, ai ba za mu iya. Da kin ga ba za ku iya ba, Allah ya taimake ki. Mu dinga ƙoƙari muna gwadawa, domin shi harkan ulcer, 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 to ki tuna fa gobe kiyama Allah ba ruwan shi wai ulcer, ulcer. Gobe za a gwada aikin ki ne yaya yake. Aikin yana da yawa, ya mizanin ki yayi nauyi, fi ishatin radiya. Babu ayyuka na gari, khalas, fa ummuhu hawiya. To lalle mu dinga ƙoƙari kuma a dinga samun magungunan da suka dace. Domin adatan idan mutum yana azumi, cikin shi zai dinga daurewa ai. To ke kawai daga kin ji cikin ki ya daure, sai ki makala makanki ulcer, shikenan. Kuma ba tare da likita ya gwada ya tabbatar ulcer bace, ke ce kika lankaya makanki ulcer. To lalle mu ji tsoron Allah kan wannan. Abu na 14, wasiya ta 14, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Dharr, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Ya Aba Dharr, bazan nuna maka taska daga cikin taskokin aljanna ba? Taska daga cikin taskokin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mai, la haula wala quwwata illa billah. Mana ki yawaita la haula wala quwwata illa billah. Taska ce daga cikin taskokin aljanna. Hadisin gashi a cikin Sahihul Jami' Sagir 7820, kamar yadda na kofo shi a gurin, a Sunan Ibn Majah 3825, a Sunanun Nasa'i, Sunanul Kubra na Imamun Nasa'i 11303. Wasiya ta 15, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aba Dharr, ya kai Aba Dharr. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawar relationship ke da Abu Dharr. Yana nuna kuma Abu Dharr yana kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyau da kyau sosai. Da wannan wasiyoyi masu tsada tsada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga ma Abu Dharr. Yace, ya Aba Dharr, wasiya ta 15, inni araka da'ifan. Wallahi ya Aba Dharr, na ganka kana da rauni. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi. Kuma wallahi ina so maka abin da nake so ma kaina. To ya za a yi? Yace, la ta'ammaranna ala ithnaini. Ya Aba Dharr, kada ka kuskura ka kasance kai ne shugaba akan mutane biyu. To ina iyayen son shugabanci? Wani zaki samu in dai ba shine shugaba ba ko an bashi, khalas, wannan kwamitin ba zai tafi daidai ba. A ko ina aka same shi shugaba, ya ra'is, ya ra'is, ya ra'is, ya ra'is. Kuma a ra'is din sai zo yana ta buga shirme. A maimakon ya dinga umarni da kyakkyawa, sai ya dinga umarni da mummuna. Garu a sa nan mun gansu daban-daban, amma abun mamaki, a maimakon ya yi umarni da kyakkyawa, Shine za a samu hannu dumu-dumu a cikin ha'inci. To kin ga irin wannan shugabanci bai yi ba. Da Allah mu dinga nisantan shugabanci. In dai ba ya zama dole dole ba, kada ki.